إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a yau Litinin 30 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1417, wanda ya daidai da 11 ga watan Nuwamba 1996. Za mu ainihin ci gaba da bayani akan wannan matsala ta shafa akan hufi saboda muhimmancin wannan matsala. Ashe abin da ake so ka fahimta kai musulmi, ashe in aka saka littafin aƙida ana karantarwa, komai ma za a karantar da kai kenan. Tun da gashi nan matsala ce ta aƙida, amma kaga ane ana shiga cikin matsaloli na furu'a, ane ana shiga cikin matsaloli na mu'amalat, ane ana shiga hatta cikin suluki ana shiga. Zaka zo ka ji irin tarbiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayar game da ainihin zikirori da yi mishi salati da duk wasu addu'o'i. Tunda ana karatun littafin aqida, insha Allahu ta'ala duk sai ka ji waɗannan abubuwa. To shine a inda muka tsaya dama, shine da muka kawo wannan aya muka fara shiga cikin wannan hadisi, dan haka a yanzu mu ɗauko shi insha Allah. Al-Imam Tirmidhi ya ce: babun fil mashi alal khuffaini, babin da ke bayani akan shafa akan huffi guda biyu. Ma'ana Sunan Tirmidhi, za mu bar wa Imam Tirmidhi wannan fage don ya juyo mana abubuwan da Allah ya sa ya zuba a cikin wannan littafi nashi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Gashi cikin mujalladi na farko, shafi na 155, lamba hadisi na 93, ya ce: haddasana Hannadun, haddasana Waki'un, an al-A'mashi, an Ibrahima, an Hammam ibn al-Harisi qala. To kaga malaman hadisi, su malaman hadisi suna da ka'ida, ita ce al-isnadu min ad-din, walaula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi ɗin nan addini ne, kuma ba dan da isnadi ba da wanda ya so ya faɗi abin da ya so. Ma'ana ba dan da in kai magana za a ce waye gaya maka, shi wanda ya gaya maka waye gaya mishi, ba dan da ana bin wannan ka'ida ba da sai mutum ya zo ya miƙe kawai sai ya muku ƙarya. To amma wannan ka'ida da aka saka a cikin addinin Musulunci ita ce ta sa babu yadda za a yi ka tashi ka yi ƙarya a gaban malamin hadisi sai Allah ya kunyatar da kai ainihin a gaban shi. To malamai na da in suka tashi suna da magana da suka samo ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su kawo maka isnadinta, ta inganta wannan magana ko bata inganta ba, sai su kawo maka ita, sai su aje, tunda sun san sun kawo isnadi. A ƙarƙashin haka aka rubuta Sunan Abi Dauda da Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i da Ibnu Majah da Muwatta ta Imam Malik da Musnad da duk waɗannan littattafai in ban da Bukhari da Muslim. Duk waɗannan littattafai malaman sun rubuta su ne akan cewa kai da zaka karanta, kana karanta ka san isnadin ya inganta. Yanzu duk malamin hadisi yana jin wannan isnadin kawai shikenan ya san komai ya gyaru. Amma in ga kanan ne ga kanan shikenan, baka sanya aka ya aka ba, baka sani ba. To shi yasa su a zamanin sun suka kawo hadisi ba sai sun ce ya inganta ko bai inganta ba. To sai Tirmidhi ne da ya zo daga baya zai kawo maka isnadin, ya kawo hadisin, kuma ya gaya maka hukuncin inganci ko rashin ingancin hadisin. To shine malamin da ya fara yin haka. To amma a da in suka kawo maka hadisin sai su kawo maka da isnadi, kana karanta ka sani shikenan. Shi yasa kar ka rudu dan kaga akwai hadisi mawdu'i ko ba'isi a cikin Tirmidhi ko Abu Dawuda. Karka rudu dan kaga hadisi la asala lahu a cikin Muwatta ta Imam Malik. Imam Malik bai sharɗanta cewa sahihai zai tara ba, ya tattara hadisai ne kawai. Haka Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi tattarawa yayi shi ma. To shi yasa sai su kawo maka isnadi, wai kai tunda malami ne da ka karanta ka san ya inganta ko bai inganta ba. To wannan isnadi kamar yadda zaka zo ka ji daga bakin mai shi Imam Tirmidhi, shi da kanshi ya inganta shi, hadisi ne sahihi. To yaya aka yi? Qala, sai shi Hammamu dan Haris ya ce, tabi'i ne, bala Jarir ibn Abdullahi, Jariru dan Abdullahi ya shiga ban daki ya fitsari, summa tawabba'a, da ya fito daga ban daki kuma sai ya zo ya alwala, wa masaha ala khuffaihi, yana sanye da huffi. Shi huffi takalmi ne wanda ake yin shi da fata, yadda kaga surar takalmin ruwa haka yake, bambancin su kawai shine shi ba da roba ake yin shi ba, da fata ake yin shi. Sannan shi ba yi da ainihin diddige ko kuma ba yi da sol, ba shi da ƙasa gaba ɗaya, ba a yi mishi shimfiɗa a ƙasan shi, haka yake yadda ka san ainihin surar safa haka aka yi shi. Zaka zo ka sa ka ɗaure shi da azargaginka. To wannan sahabi yana saye da shi, da ya fito, ai kun ga ƙariya daga ina yake? Daga ban ɗaki. Gidan ina kenan? Gidan ƙazanta.
Amma da ya fito sai ya shafa akan shi. Qala, to faqila lahu, sai aka ce da shi wannan sahabi, ataf'alu hadha? Yaya kake aikata haka kai wannan sahabi, ka shiga ban ɗaki kai fitsari kuma ka dawo kai shafa akan huffi? Qala, sai ya ce, wa ma yamna'uni, me zai hana ni in shafa akan huffi? Wa qad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaf'aluhu, bayan tabbas na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana aikata haka. Kaga qad, harafin qad yana zuwa da ma'ana biyu a cikin lughal arabiyya. Akwai qad al-ismiyya, akwai qad al-harfiyya. Qad al-ismiyya ya kasu kashi biyu, qad al-harfiyya ya kasu kashi huɗu. To qad al-harfiyya ita ce wannan ta zo, ita za mu yi magana akan ta, sauran tafi wurin malaman nahawu. Qad al-harfiyya ta zo a wannan wuri ta taso fi'ili mubari'i. To idan kad alharfiya ta zo ta taso fi'ili mubari'i a gaba, fi'ili madi a gabanta, in aka dubi fi'ili madi ɗin nan ba hal ba ne, to tufidu tahqiq, tana tabbatar da tabbas, haƙiƙa kenan. In ka zo sai ka fassara shi da tabbas. Amma in tana nuni ne ga hal, wannan fi'ili madi yana nuni ne ga hal, to wannan shi kuma kad alharfiya ce, amma littaqrib, ay litaqrib al-ba'id, kamar kad qamatis salatu, kad qamatis sala. Kad tanan ba ta haƙiƙa bace, ba zuwa za ka yi kace kad qamatis sala, kada ka fassara shi haƙiƙa, a an kai haka kai kuskure. Kad din a nan ta takrib ce, ana kusanto maka da cewa ga fa sallah za ta tashi, ga sallah yanzu nan za a tayar da ita, abin da ake isharar kenan. Shi yasa ba ko ina ne kad in ta zo zaka ce haƙiƙa ba. An fahimci wannan ko? Allah ya ji kan Suyuti ya ce annahu wal lughatu haqqu man talab fa khudh min ar-rijali la min al-kutub. Kin dai kana son ka koyi ilimi, sai ka koyi larabci, sai ka koyi nahawu, nahawu da larabci, larabci da fannonin shi, balaga da sarf da adab da duk waɗannan ka'idoji, abin da ya shafi urud da ilmin bayan da ma'ani, duk sai ka san su ƙarƙashin balaga da sauransu. Dan me? Dan ka kuɓuta daga lahani a cikin ainihin magana ka ko wajen fasahar ka cikin ainihin maganar larabci ko kuma fassara. Shi yasa in baka san waɗannan abubuwan ba, har abada fassarar ka sunanta digirgiri, kai kanka baka da tabbas a tsakaninta. An fahimci wannan da kyau ko? To shine Suyuti ya ce da nahau da larabci dole ne in dai kana neman ilimi ka koya. Yace amma ka tafi malamai su koya maka, kakka je kawai ka buɗe littafi ka ce zaka koya da ka, zaka fada halaka. To a nan Jariru dan Abdullahi ya ce wa ma yamna'uni wa qad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaf'aluhu, me zai hana ni in shafa akan hufi bayan na ga manzon Allah yana aikatawa? Yana aikata me? Yana shafa akan hufi. To kaji su sahabbai duk garin nan in za ku ce ba ku san kaza, in dai ya ga annabi yana yi, ba abin da ya hada shi da ku. Mun fahimta? Yace ba abin da zai hana shi tunda ya ga annabi yana yi. Qala Ibrahimu, Ibrahim wanda yake ainihin shine mai riwayar wannan hadisi, ya ce wa kana yu'jibuhum hadithu Jaririn, wannan hadisi na Jarir yana burge su, yana kayatar da su, yana ba su sha'awa, li'anna islamahu kana ba'da nuzulil ma'ida, saboda shi Jariru ya musulunta ne bayan suratul ma'ida ta sauka. Kaga raddi kenan ga masu cewa ai ma in annabi yana shafa akan huffi, to ai da ne da suratul ma'ida ta sauka ta ce a wanke kafa ta shafa wannan abun. Sai ka ce to ai wannan sahabi ya musulunta bayan suratul ma'ida ta sauka, kuma ya ce ya ga annabi yana shafa akan hufi, ma'ana bayan suratul ma'ida ta sauka ta ce a wanke kafa, amma an ga annabi yana shafa akan hufi, shi yasa hadisin yake ba su sha'awa. Ashe yana nuna maka waccan kira'a da take cewa wa arjulikum, to ba tana cewa a wanke ainihin a shafi kafa ba ne kenan, ba kuma tana hani ne game da ainihin shafa akan hufi ba. هذا قول إبراهيم يعني كان يعجبهم. إمام الترمذي يقول وانا مغانا cewa كان يعجبهم وانا ابن عباس شعوى شي ainihin Ibrahim ne ya faɗi wannan magana. An fahimci wannan ko? Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dauda da shi kanshi Tirmidhi kamar yadda kaji, da Ibn Majah har da Imam Ahmad da Imam Nasa'i, dukkan su baki ɗaya sun ainihin fitar da wannan ainihin hadisi. A kuma shi wannan Jariru dan Abdullahi ya musulunta ne hijira annabi tana da shekara 10, wasu kuma suka ce shekara 10 babu kaɗan, ma'ana shekarar da yake daga ita mabi da ita kuma annabi ya rasu, ma'ana annabi har yana dab da rasuwa yana shafa akan hufi kenan. To ashe wannan ya nuna shafa akan hufi din ayar da ta zo cikin suratul ma'ida bata hana haka ba. Qala al-imam at-Tirmidhi ya ce wa fil babi, a cikin wannan babi, ma'ana akan wannan matsala da ake magana, shin shafa akan hufi addinin musulunci ya tabbatar da shi ko bai tabbatar da shi ba? Kaji mun kawo maka daga Qur'ani ko kaji daga hadisi ko? Sai ya ce to kuma an Umara, an samo hadisi ma daga Umar banda Jariru dan Abdullahi, wa Aliyin da Ali, Wa Huzaifa wal Mughira wa Bilal wa Sa'd wa Ubay bin Ka'a wa Abi Ayyuba wa Salman wa Buraida wa Amr bin Umayya wa Anas wa Sahal bin Sa'd wa Ya'la bin Murra wa Ubadah bin Samit wa Usama bin Sharik wa Abi Umama wa Jabir wa Usama bin Zaid wa ibn Ubada wa yuqalu Ibnu Imara wa Ubay ibn Imara. Kaji sahabbai guda 10 nan aka lissafo maka cewa dukkan su sun ruwaito annabi yana shafa akan hufi. Waɗannan guda 10 in ka hada da Jariru guda 20, afwan, guda 20 in ka hada duk da Jariru nawa kenan? 21. To ga kuma wasu sahabban za a zo a yi ta kawo maka kuma a nan gaba. An fahimci wannan? Shi yasa matsala akan hufi hadisan da suka zo akan haka mutawatirai ne birjik ne, dan haka ƙaryata shafa akan hufi kafirci ne. Waɗannan na daga cikin abubuwan da ake ƙarfafa wajen tabbatar da cewa 'yan shi'a ɗin nan kafirai ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa shi al-Imam Tirmidhi ya ce wa hadithu Jaririn hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisi na Jarir hadisi ne mai kyau mai kuma inganci. Wayarwa an Shahr bin Haushabin, Imam Tirmidhi da yake babban malamin hadisi ne sai ya ce kuma ana ruwaitowa daga Shahar dan Haushab. Sai ce ana ruwaitowa, abin da yasa yake ana ruwaitowa saboda malaman hadisi sun tabbatar da cewa Shaharu dan Haushab din ba'ifi ne. Al-Imam an-Nasa'i ya ce laysa bil qawiyyi, Ibn Adiy al-Jurjani ya ce laysa bil qawiyyi, al-Imam az-Zahabi shi ma ya raunana shi. To kasancewar shi Shaharu dan Haushab, mun gama da wancan hadisi na farko, Imam Tirmidhi zai kawo wani ne wanda zai ƙara ƙarfafa wancan da shi. To amma kasancewa wanda ya ruwaito shi akwai rauni tare da shi, da yake Tirmidhi babban malamin hadisi ne, su da kinaya suke ingantawa ko raunana hadisi, sai ya ce wayarwa ana ruwaitowa. To duk malamin hadisi in ya ji wannan kuma ya san wanda ke faɗan wannan malamin hadisi ne, to ya san cewa hadisin ba'ifi ne. To kar kai kuma mai saurare kar ka ruɗu, mun gama da wancan hadisi na farko, hadisin Jarir ba da shi ake ba yanzu, kaji ai shi an inganta shi. Wannan hadisi ne na 94, wancan kwa na 93. To al-Imam Tirmidhi ya ce wayarwa an Shahr bin Haushab, an ruwaito ko ana ruwaitowa daga Shahru dan Haushab. Qala, Shahru dan Haushab ya ce abin da yasa malaman hadisi in aka ruwaito hadisi sahihi ingantacce to sukan ɗauko hadisin da yake raunin shi kuma bai yi tsanani ba su ƙara ƙarfafa wancan sahihi da shi. Shine abin da al-Imam Tirmidhi yake so ya mana a nan. Shahru dan Haushab ya ce ra'aitu Jarir ibn Abdullahi, na ga Jariru dan Abdullahi tawadda'a, yayi alwala, wa masaha ala khuffaihi, ya shafa akan hufin shi. Fa qultu lahu fi zalika, sai ne mishi magana game da haka, yaya kai shafa akan hufi? Fa qala, sai ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a wa masaha ala khuffaihi, na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi alwala kuma yayi shafa akan hufin shi. Fa qultu lahu, sai nace da shi, a qabla al-ma'idati am ba'da al-ma'ida, kafin a saukar da suratul ma'ida ne kaga annabi yayi ko kuwa bayan saukar suratul ma'ida wadda ta ce a wanke kafa? Faƙala, sai Jariru ya ce ma aslamtu illa ba'dal ma'ida, ani ba musulunta ba sai bayan da aka saukar da suratul ma'ida. Akan haka bayan suratul ma'ida ta sauka ta ce a wanke kafa kenan, amma na ga kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa akan hufi saboda ya sa hufi. Tirmidhi ya ce haddathana bidhalika Qutaybatu, Qutaybatu ya ba mu wannan hadisi, shi kuma ya ce haddathana Khalid Ibn Ziyad, Khalid dan Ziyad shine ainihin wato ya ba mu hadisi at-Tirmidhi, Khalid dan Ziyad at-Tirmidhi, an Muqatil ibn Hayyan, daga Muqatil dan Hayyan, an Shahr ibn Haushab, daga Shahr dan Haushab, an Jaririn, shi kuma Shaharu daga ainihin Jaririn. To wannan kenan. Qala al-Imam at-Tirmidhi ya ce وروى بقية عن إبراهيم بن أدهم عن مقاتل بن حيان عن شهر بن حوشب عن جرير. Har wayo an samu wata hanya ga wannan. Sai Tirmidhi ya ce wa hadha hadithun mufassarun, wa hadha hadithun mufassarun. Wannan hadisi kaga an fassara shi, fassararren hadisi ne. A wata nuska ta Tirmidhi wa hadha hadithun mufassirun, wannan hadisi na Shaharu kaga yana fassara wancan kenan. Mun fahimta? Ma'ana yana ƙara bayani akan wancan kenan. Mufassar fassararre, siga ta maf'uliyya, mufassir siga ta fa'iliyya, wanda yake fassarawa. Li'anna ba'd man ankara al-masah 'ala al-khuffaini, Tirmidhi ya ce saboda wasu da suka yi musun shafa akan hufi, ta'awwala anna masha an-nabi sallallahu alaihi wa sallama Alal khuffaini kana qabla nuzulil ma'ida. Sun yi ta'awili da cewa ai shafar da annabi yake akan hufi kafin a saukar da suratul ma'ida ne. Wa zakara Jarirun fi hadithihi annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama masaha alal khuffaini ba'da nuzulil ma'ida. Sai Jariru ya ce ai shi ya ga annabi yayi shafa akan hufi din ne bayan an saukar da suratul ma'ida. A ƙarƙashin haka suratul ma'ida bata shafe wannan ainihin mas'alar ba kenan, bata shafe shafa akan hufi ba. Mun fahimci wannan? Amma waɗannan hadisai su suka ƙara bayani, suka fito da ma'anar ainihin wato suratul ma'ida, tafsiru ay alqur'ani bis sunna kenan. To shine shi a Sheikh Ahmad Shakir sai ya ce wal mashu alal khuffaini thabitun bit tawatur sahih. Shafa akan hufi ɗin nan abu ne wanda yake ya inganta da tawaturanci wanda yake mai inganci, ma'ana hadisai sun zo ta hanyoyi birjik fiye da hanyoyi ainihin 50 kamar yadda zaka zo ka ji. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qala Az-Zaila'i fi Nasb ar-Raya, al-Imam al-Hafiz Az-Zaila'i a cikin littafin Nasb ar-Raya mujalladi na 4 shafi na 84 ya ce qala Abu Umar ibn Abdul Barri fil Istizkar. Allah ya ji kan Ibn Abdul Barri da gafara, wani babban malami ne ba maliki, yayi sharhin Muwatta ta al-Imam Malik, ya fitar da isnadanta at-tamhidu lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanid. Sa'annan ya zo ya sake wa Muwatta sharhi da maganganun malaman fiqhun malikiya da na wajen malikiya da duk abin da ya shafi Muwatta, ya zo ya sake ainihin sharhi ya sa mishi al-Istizkar. To shine ainihin wannan malami mai Nasbur Raya shi kuma ya ce qala Abu Umar, baban Umar Ibnu Abdul Barri ya faɗi a cikin al-Istizkar. Kaga an faɗi alkunya shi kenan da nasba shi, amma ba a faɗi sunan shi ba. An ce baban Umar ɗan Abdul Barri, to shi sunan shi Yusuf Ibnu Abdul Ibnu Muhammad Ibnu Abdullahi Ibnu Abdul Barri. Yusuf ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdul Barri. Ashe Abdul Barri ɗin ba shine sunan mahaifin shi ba, amma sunan baban kakan shi ne. To amma sai shahara ana ce mishi Ibnu Abdul Barri. Yace rawa anin nabi sallallahu alaihi wa sallama almasaha alal khuffaini nahwu 40 sahabiyan, wajen sahabbai 40 suka ruwaito shafa akan hufi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa fil Imam, a cikin littafin da ke da suna al-Imam na Ibnu Daqiq al-Eid, qala Ibn al-Munzir, Abubakar Ibn al-Munzir ya ce ruwina an al-Hasan annahu qala, mun ruwaito daga al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri ya ce haddathani 70 min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama, mutum 70 cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun bani hadisi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama masaha alal khuffaini, cewa annabi ya shafa akan hufi. Mutum 70 al-Hasan al-Basri ya ruwaito daga wurin su cewa annabi yana yin shafa akan hufi. Thumma akhraja ba'd turuqihi, sa'an nan sai ainihin shi Ibnu Abdul Barri yayi takhariji, ya fitar da wasu ainihin hanyoyin hadisin an aksar min 50 sahabiyan bi asanidiha, daga fiye da sahabbai ainihin 50 da isnadan su diye takharijin su. Wa zakara Suyuti fi Tadrib, Suyuti ya faɗi a cikin littafin shi Tadribur Rawi, sharhi ne na Taqribun Nawawi, al-Imam an-Nawawi ne ya littafi at-Taqrib a cikin ilimin musalal hadith. Suyuti ya zo ya sharhin wannan littafi Taqribut Tadribur Rawi, ana buga shi a cikin mujalladi 1 juz'i 2. To a cikin wannan littafi Suyuti ya ce annahu kharrajahu fi kitabihi fil ahadith al mutawatira min riwayati 70 sahabiyan. Suyuti yana da wani littafi wanda ya tattara matsalolin da aka samu hadisai mutawatirai a kansu. Ya yi wannan littafi game da ceto, akwai hadisai mutawatirai game da tafkin annabi sallallahu alaihi wasallama, game da shafa akan hufi. To ya ce a cikin wannan littafi ya faɗi cewa wannan ainihin wato hadisi na shafa akan hufi ya fitar da shi min riwayati 70 sahabiyan, daga riwaya sahabi 70, Imam Suyuti. Sai Ahmad Shakir ya ce wanzur bahsal mutawatir fi sharhina ala alfiyati Suyuti fil mustalah, ya ce ka duba ainihin bayani akan hadisi mutawatiri a cikin ainihin wato sharhin da muka yi wa alfiya ta ilimin mustalah hadis na al-Imam Suyuti. To shine ga wannan littafi shine na da shi, alfiya ce baiti 1000 ne akan ilimin mustalah hadis al-Imam Suyuti yayi. Ahmad Shakir ya zo ainihin yayi sharhi akan wannan littafi. To shine sai ya ce ka duba daga shafi na 46 zuwa shafi na 49.
To gashi abin da Suyuti yake cewa laha hadithur raf'i lil yadaini wal haudi wal masihi alal khuffaini. Iya wannan fakara ita ce muke da buƙata, shi yasa muka ɗauko ta. Sai ka je ka nemi wannan littafi, ka je a koya maka karatun shi. Yace akwai hadisai waɗanda suka zo dangane da ɗaga hannu, su ma mutawatirai ne. Yace haka ɗaga hannu a cikin sallah hadisai ne mutawatirai, sun zo ta hanyoyi da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in baka ɗaga hannunka a sallah da to ka tuba, kayi kuskure, yanzu ka rinka yi. Mun fahimci wannan ku? Ya zo daga Annabi, ya inganta sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka ce duk daga hannun da kai, ma'ana ka miƙa wuyanka ga Allah kenan, kai wa Allah saranda kenan, gaba ɗaya ka sallama. Dan haka za a rubuta maka lada 10 akan kowane daga hannu. Amma sai yan bid'a su haramta maka, su ce ai ba mazhabin ka ba ne, shikenan sai ka mutu kai asarar wannan falala. Yace wal haudi, haka game da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun zo mutawatirai. Sai ya ce wal masih alal yadaini, haka kuma ainihin game da shafa akan hufi, wannan ma ainihin wato hadisai mutawatirai sun zo akan haka. To in ka sami wannan littafi duk zaka karanta, al-Imam Ahmad Shakir ya fayyace mas'alar ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wannan littafi wanda ainihin al-Imam Suyuti ya yi shi, in ka je ka same shi, shi kuma ya tattaro matsala game da duk abin da ya shafi ainihin wato hadisi mutawatiri game da kowace matsala, duk waɗannan matsalolin ya tattace su. Mun fahimci wannan da kyau ko? To a takaicen takaitawa abin da Sheikh Ahmad Shakir ya faɗi kenan. Yanzu mataki na farko da muka biyo maka, kaji Qur'ani da hadisi sun tabbatar da cewa shafa akan hufi gaskiya ne ko? To yaya ake shafa akan hufin? Daga yaushe zuwa yaushe? Wane irin hufi ake shafa akan shi? Menene abubuwan da suna ɗaukan hukuncin shafa akan hufi? To su ne yanzu kuma za mu biyo ɗaya bayan ɗaya za mu shigar maka a wannan ainihin matsalar. Dama abin da ake so da addinin musulunci shine duk inda aka samu wata gaba, to a tsaya amfani da wannan gaba da wannan dama a karantar da mutane addinin musulunci. Sai ya ce babul masihi alal khuffaini lil musafiri wal muqimi, babin da ke magana akan shafa akan hufi guda biyu ga matafiyi da mai zaman gida. Matafiyi zai yi shafa akan hufi, mun ji dama al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗi. Mazaunin gida ma zai yi shafa akan hufi. Ma'ana matarka da ke cikin gida ɗin nan, in tana saye da huffinta ko tana saye da safarta, za ta iya yin shafa a kai. Shine abin da ake nuna maka, sauƙi ne Allah ya kawo. Kuma cikin hadisi sahihi da al-Imam Abu Dawud ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana so idan ya muku sauƙi to ku ɗauki wannan sauƙi, kamar yadda yake jin zafin in ya kafa muku dokar kada ku yi, in kuka yi yana jin zafi. To hakan ya ce ku yi kaza, ya muku sauƙi, ka ƙi bin sauƙin ka bi tsanani, to Allah yana fushi da kai kamar yadda yake fushi da kai in ka aikata saɓan shi. To a ƙarƙashin haka Ibn al-Munzir yake cewa in ka sanya huffinka ka yi shafa akan shi ya fi falala fiye da ka cire huffin naka ka ce za ka wanke kafarka. Ya ce dan me? Saboda ya tabbata annabin yana saye da huffin shi shafa yake akan shi, baya cirewa. Kamar yadda yake kuma yake yin haka din tabbatar da cewa kai baka cikin yan bid'a daga cikin yan shi'a da kuma khawarija waɗanda ke kyamar shafa akan hufi din. To shi yasa kana saye da safarka, in dai ka kiyaye sharuɗan da za a zo a faɗi nan, in ka zo alwala kawai shikenan sai ka dangalo ruwa sai ka shafa akai, shikenan ya halatta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka haƙura yanzu zaka ji an kawo maka da isnadai ɗaya bayan ɗaya, ana gaya maka littattafai ɗin, ka je ka duba. An fahimci wannan da kyau ko? To shine al-Imam Tirmidhi ya ce haddathana Qutaybatu haddathana Abu Awana an Sa'id ibn Masruq an Ibrahim at-Taymi an Amr ibn Maimun an Abi Abdullah al-Jadali an Khuzaimah ibn Thabit an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu su'ila anil masih ala al-khuffaini. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Khuzaimatu dan Sabit ya ce an yi wa Annabi tambaya game da shafa akan hufi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lil musafiri salasatun, matafiyi zai kwana 3 yana shafa akan hufin shi. Ma'ana idan ka sanya huffinka to akwai ƙa'ida kafin ka sa, shine sai ka yi alwala. In ka kawo huffinka ko safa ka sa, to duk sanda alwalarka ta karye in ka tashi za ka yi alwala, to a cikin sunna shine kar ka cire wannan safa, kar ka cire wannan hufi, sai ka dangwalo ruwa, in ka zo daidai kafa ka sai ka yi shafa. Za mu zo mu siffanta yadda za a yi shafan. Amma yanzu ana son a nuna maka matafi kwana nawa zai yi yana bin wannan saukin, shine aka ce kwana 3. Walil muqimi yawmun, mazaunin gida kuma wuni guda. To daga yaushe ne wannan hukunci zai fara? Wasu malamai suka ce daga sanda ka yi alwala ka ainihin sanya huffin, to daga wannan lokacin zaka fara. Kamar a ce kayan alwalar sallar magariba in kana zaune a gida kenan.
To daga wannan lokaci kana kwance da huffinka, in ka tashi da shi ko safarka za ka yi sallar asuba, matuƙar ba janaba ta kama ka ba, sai ka ainihin yi alwalarka. In ka zo daidai huffinka ko safarka sai ka dangwalo ruwa sai ka shafe shi. Haka za ka yi wannan wuni kana yi haka ainihin sallar azhar, la'asar, in magariba ta zo, in ba alwalarka ta karye ba, to ba za ka ainihin wato sake cewa sai ka cire ka sake wanke kafa ba, za ka iya yi da shi. To wannan lokaci da aka ɗiba maka yana ƙurewa ne daga lokacin da ka fara shafar a kai, sanda kai alwala ta fari ka sa huffin. Haka wasu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, bayan ka sa ɗin, a lokacin da alwalarka ta karye ka yi alwala ka sa, to daga lokacin ne za ka ainihin fara lissafi. A ƙarƙashin haka in ka yi alwala ka sanya huffinka bayan sallar magariba, wannan alwala taka bata karye ba sai da daddare daga zo za ka yi sallolin dare kamar ƙarfe 10 misali, to daga ƙarfe 10 nan ne za ka fara lissafi. To wannan magana ta ƙarshe ita ce maganar da take daidai bayan an gama tabbatar da dukkan sauran maganganu na malamai, an gano cewa babu dalili a kansu. A ƙarƙashin haka in ka sanya huffinka bayan ka yi alwala, to lokacin da alwalarka ta karye ka sabunta alwala ɗin nan, to daga nan ne zaka fara lissafi har sai wannan lokaci ya kewayo gobe iwar haka in kai mazaunin gida ne, shine 24 hours ke, awa 24, wuni ɗaya da ainihin kwana ɗaya. Mun fahimta? Tare da cewa zaka ga wannan riwaya ta ce wuni guda kawai, amma akwai riwaya da ta fayyace ta ce wuni guda da kwana guda. Idan matafiyi ne kuma kai, sai ka yi wuni 3 da kwanaki 3, ma'ana awa 24 so uku kenan zaka yi, wajen awanni 70 da wani abu. Sai dai in janaba ce ta kama ka, to in janaba ta kama ka duk wannan tsari ya wargaje, sai ka yi wankan janaba ka sake ainihin sa hufin ka, sannan hukunci zai fara kuma daga sanda alwalaka ta karye ka ainihin sanya wannan hufi. Tirmidhi ya ce wa zukira an Yahya ibn Ma'in annahu sahaha hadith Khuzaimah ibn Thabit fil Masih. Aka ce Yahya dan Ma'in ya inganta wannan hadisi na ainihin Khuzaimatu dan Thabit, shi wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa Abu Abdullah al-Jadali, Abu Abdullah al-Jadali ɗin nan Tirmidhi ya ce ismuhu Abd ibn Abd, sunan shi Abd dan Abd, wa yuqalu Abdurrahman ibn Abd, kuma akan ce Abdurrahman dan Abd. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau mai inganci. Wa fil babi an Ali, an samo irin wannan hadisi daga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali Allah ya kara mishi yarda, shi ma ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mazaunin gida wuni ɗaya kwana ɗaya, matafi kuma wuni ɗaya kwana uku. Wa Abi Bakrata, da Abi Bakrata sahaban Annabi ba Abubakar ba. Wa Abi Huraira, da Abi Huraira, wa Safwan bin Asal, da Safwan dan Asal, wa Auf bin Malik, da Auf dan Malik, wa Ibn Umar, da Abdullahi dan Umar, wa Jaririn, da Jarir. Duk waɗannan baki ɗaya in ka lissafa Aliyu, Abubakar, Abubakarata, Abu Huraira uku kenan, ga Safwan, ga Auf biyar, ga Ibn Umar, ga Jarir, in ka lissafa sahabbai bakwai, su kuma sun ruwaito Annabi ya ƙayyada cewa sai ainihin wato an kwana 3 da wuni 3 ga matafi, ga mazaunin gida kuma wuni ɗaya da kwana ɗaya. To kaji wannan hadisi kenan, sahihin hadisi ne wanda ke nuna maka gaya ta lokaci ɗin na shafa ɗin. Sai Tirmidhi ya kawo hadisi na gaba shine na 96, ya ce haddathana Hannadun haddathana Abul Ahwasi an Asim ibn Abi Najudi an Zirr ibn Hubaysh an Safwan ibn Asal qala, Safwan dan Asal Allah ya kara mishi yarda, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'muruna idza kunna safaran alla nanzi'a khifafana thalathata ayyamin wa layaliyahunna illa min janabatin. Annabi ya kasance na umarnin mu idan mun kasance matafiya kada mu cire huffinmu gwargwadon kwanaki 3, wuni 3 da kwana 3, sai dai in janaba ce ta same mu. Walakin min gha'itin wa bawlin wa naumin, amma saboda kashi da fitsari da bacci ba sai mun cire ainihin huffin mu ba. Ma'ana ko da ka shiga bayi kayi kashi ko fitsari, in ka fito kawai sai ka ci gaba da alwala kai shafa akan huffin ka, kamar yadda muka ji daga Jarir din can. Ina fatan mun gane, Allah ya shiryar da mu. قال أبو عيسى، أبو عيسى الترمذي يتي هذا حديث حسن صحيح، وإنما حديثي نمي كيو كما مي إنغانشي. وقد روى الحكم بن عتيبة وحماد عن إبراهيم النخعي عن أبي عبد الله الجدلي عن خزيمة ابن ثابت ولا يصح. Yace an ma an samu wata hanya wadda bata inganta ba, ita ce nan ya kawo ta, ya ce maka bata inganta ba, don su malaman hadisi suna da wata ka'ida, in suka ce kaza sai su kawo maka hadisi sahihi daga Annabi. To me yiwa an samu wata rubabbiyar hanya, kar kai ka je ka kwaso wannan rubabbiyar hanya ka ce ai gashi ma hadisin naku da'ifi ne, su sai su nuna maka ai mu mun santa, gashi ma mun bayyana maka bata inganta ba, ba ita ce hujjar mu ba, amma waccan ta fari ita ce hujjar mu. To shine Tirmidhi ya haka a nan.
قال علي بن المديني، علي بن المديني يتي قال يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد الأنصاري يتي قال شعبة، شعبة يتي لم يسمع إبراهيم النخعي من أبي عبد الله الجدلي حديث المسيح. هيا yanzu suna ƙara tabbatar da wannan hanya da aka kawo ɗin nan ta ƙarshe wadda aka ce wa qad rawal hakamu, aka ce lallai wannan hanya bata tabbata ba, ba ita ce hujjar mu ba, amma hujjar mu ita ce wancan ainihin wadda ta gabata. وقال زائدة عن منصور: كنا في هجرة إبراهيم التيمي، ومعنى إبراهيم النخعي. زائدة ya ce ya samo daga malamin shi Mansur, Mansur kuma ya ce mun kasance muna zaune a ɗakin malamin mu Ibrahim Taimi, tare da mu ɗin kuma akwai wani malami mai suna Ibrahim Nakhai. Fahaddathana Ibrahim Taimi an Amr bin Maimun, sai malamin mu Ibrahim Taimi ya ba mu hadisin da ya ce ya karbo daga malamin shi Amr dan Maimun an Abi Abdullahi al-Jadali, shi kuma ya karbo daga Abi Abdullahi al-Jadali an Khuzaimah ibn Thabit an Annabi sallallahu alaihi wasallama fil masih ala al-khuffaini, cewa shi ma ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya shafa akan ainihin khuffi. To sa'an nan sai ya ce kala Muhammad ibn Ismail. Tirmidhi ya ce malami na mai suna Muhammad dan Ismail, Bukhari kenan, ya ce ahsanu shay'in fi hadha al-babi hadithu Safwan ibn Asal al-Muradi. Hadisin da yafi kowanne kyau akan wannan matsala ta cewa kwana ɗaya da wuni ɗaya ga mazaunin gida, kwana 3 da wuni 3 ga matafiyi, shine ainihin hadisin a Safwanu dan Asal al-Muradi, shine hadisin da yafi inganci, ko da yake an samu wasu ma waɗanda suke da inganci. Qala Abu Isa, to Tirmidhi yana da wata al'ada wadda ya saba wa sauran malamai na hadisi waɗanda suka gabace shi. Shi idan ya kawo maka hadisi so da dama kuma sai ya zo ya fitan maka da mazhabobi na malamai, wane ya ce kaza, wane ya ɗauki wannan hadisi, wane bai ɗauke shi ba. Ƙarshe sai ya tabbatar maka da cewa amma mu muna nan muna goyon bayan malaman da suka ɗauki wannan hadisi tun da ya inganta. Shine Tirmidhi ya ce wa huwa qawlu aktharil ulama'i min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama wat tabi'ina wa man ba'dahum min al fuqaha'i. Wannan magana ita ce magana mafi yawa daga cikin malamai cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tabi'ai da malaman fiqh waɗanda suka zo bayan su. Magana game da me? Akan cewa matafiyi kwana 3 da wuni 3, mazaunin gida kwana 1 da wuni 1. Misli Sufyan as-Sauri, kamar Sufyan as-Sauri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmada wa Ishaqa. Qalu, waɗannan malamai suka ce yamsahu al-muqimu yawman wa laylatan, wanda ke zaune a gida yana saye da huffin shi zai yi wuni guda da kwana guda yana sanya huffin shi. Wal musafiru salasata ayyamin wa layaliyahunna, matafiyi kuma kwana 3, wuni 3 da kwana 3 shi kuma zai yi, kamar dai da muka faɗi. Qala Abu Isa, sai Abu Isa at-Tirmidhi kenan, shine Abu Isa alkunya shi kenan, sai ya ce wa qad ruwiya an ba'd ahli ilmi, ko da ike an ruwaito daga wasu malamai annahum lam yuwaqqitu fil masih ala al-khuffaini, su suka ce dai ka sanya huffi to ba lokaci, kawai kai ta shafa akan shi sai dai janaba ce ta same ka, ko nan da kwana nawa ne. Wa huwa qawlu Malik ibn Anas, wannan na daga cikin maganganun da al-Imam Malik dan Anas yayi, Imam Malik shugaban mazhabin Malikiyya. To wannan magana da Imam Malik yayi ta madogararta shine wani hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, cewa ai wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama in yi shafa akan hufi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, har ƙarshe Annabi ya ce mishi yadda ka zo. To shi kanshi Abu Dauda da kanshi ya ce wannan hadisi ba hadisi ne mai kyau ba, ba hadisi ne mai ƙarfi ba. To dan haka qala Abu Isa, sai Tirmidhi ya ce wat tawqitu asahu, amma dai iyakance lokaci din shine yafi inganci. Wa qad ruwiya hadha al hadith an Safwan ibn Asal aidan min ghairi hadisi Asim, ya ce har wayo wannan hadisi an ruwaito shi daga cikin hadisan Safwan dan Asal, har wayo shi ma Allah ya kara mishi yarda. Ma'ana wasu malamai sun ce ba iyaka, shi yasa ba ga littafan fiqhun malikiyar mu haka su ma suka nuna ba iyaka wajen shafa akan hufi. To saboda mas'alar daga Imam Malik suka samo ta. To kuma kaji madogarar Imam Malik akan wannan shine wannan hadisi da'ifi. To sai ka ɗauko littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Ibn Taymiyya, sai kaga Ibn Taymiyya ya ce in kaga manyan malamai sun kafa hujja da hadisi irin haka, kai Allah ya faɗakar da kai daga baya cewa hadisin da'ifi ne, to me yiwa su Allah bai faɗakar da su cewa hadisin da'ifi ba ne? Shi yasa sai suka kafa hujja da shi, dan haka su suna da uzuri. Amma kai tun da ka gano cewa hadisin bai inganta ba, bai halatta ka kafa hujja ba. To Allah ya fahimtar da manya-manyan malamai sun fahimtar da duniya cewa wannan hadisi bai inganta ba, dan haka wanne ne inganta? Shine wanda ya ce kwana 1 da wuni 1 ga mazaunin gida, wuni 3 da kwana 3 ga matafiyi. Amma cewa yadda ka so gwargwadon kwanakin da ka so kai shafa, wannan magana bata inganta ba, dan haka bai halatta a ɗauke ta ba. Wanda yayi ta sai a ce yayi kuskure, Allah ya ji kanshi, amma ba za a ɗauki maganar shi ba.
An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To bayan kaji game da gwargwadon kwanaki da lokaci, to yaya ake shafa akan hufi din? To yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ana shafar sama ne. Shafar sama ɗin nan ko da dangwalo ruwa kai ka shafi saman hufinka ya isar maka. To amma an samu wasu daga cikin malaman fiqh sun ce za a shafi sama da ƙasa. Wasu suka ce in ka zo sai ka sa tafin hannunka na hagu a ƙasan ƙafarka daga daidai wajen yatsin, tafin hannunka na dama daga saman ƙafarka can wajen saman ainihin a digadiganka daga gaba, sai ka ainihin kana shafo wannan yana yo baya, kana kuma shafar wannan na sama yana yin gaba. Wasu malamai haka suka ce za a yi. Wasu kuma suka ce za a ainihin shafa ne gaba ɗaya, yatsunka ɗin gaba ɗaya sai ka rufa su, hannun hagu yana ƙasa, hannun dama yana sama, sai ka shafo haka ka taho gaba ɗaya. Mun fahimci wannan, haka wasu malamai suka ce. To wannan magana da suka faɗi, hujjarsu shine wani hadisi da aka samo cewa ana iya yin shafa ɗin sama da ƙasan hufi. Wasu malamai kuma suka ce shafa akan hufi ana shafar sama ne kaɗai, kuma ba a siffanta yadda shafar yake ba ko kuma so nawa. Don haka in ka dangwalo ruwa ka shafi saman hufin ka so ɗaya ma ya isar maka. Wannan magana ita kuma ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da aka zo aka ga waɗannan maganganu guda biyu suna da karo, wannan ta ce sama da ƙasa za a shafa, wannan kuma ta ce sama kawai Annabi yake shafa. To wacce magana za a ɗauka? To malaman hadisi sai suka yi aikin nasu, dama suka ce in aka hadisai biyu na karo sai a gwada su. To sai aka bincika waɗannan hadisai, sai aka samu hadisin da ke magana akan a shafi sama da ƙasa bai inganta ba. Hadisin da ya inganta shine hadisin da ke cewa a shafi sama kawai. To dan haka shine sunna. Dan haka in ka karanta Subulus Salam sai ka ga mai Subulus Salam ya tabbatar da cewa sama din ake shafa kawai, ba a shafa ƙasa, kuma ba so da yawa ake shafa ba, so ɗaya ake shafa, kuma babu wata siffa ta kaifiya a ce ga yadda za a yi, duk yadda kai shafi sama abin da ake kira shafa ya isar. To wannan hadisin Imamu Tirmidhi shi da kanshi ya ruwaito shi na cewa za a shafi sama da ƙasa ɗin, sannan ya sake ruwaito na cewa za a shafi ƙasa ɗin, ai sama ɗin kawai. To shine za mu karanto maka gaba ɗaya ka ji shi da kanshi abin da ya faɗi. Ya ce babu ma ja a fil masihi alal khuffaini a'lahu wa asfalihi. Ya ce babin da ke bayanin akan hadisan da suka zo game da shafa akan hufi saman shi da ƙasan shi. حدثنا أبو العالية الدمشقي حدثنا الوليد بن مسلم أخبرني ثور بن يزيد الرجاء بن حيوة عن كاتب المغيرة عن المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح أعلى الخف وأسفله. Wani sakatare na Mughira shine ya ruwaito wannan hadisi. To matsala ta farko kenan, aka ce an katibul Mughira, daga wani sakatare na Mughira mai mishi rubuce rubuce, kaga ba faɗi sunan shi ba, al-ibham kenan. Yace Mughiratu dan Shu'ba ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shafi sama da ƙasan huffin shi. Qala Abu Isa, sai Abu Isa at-Tirmidhi ya ce wa hadha qawlu ghairi wahidin min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan magana magana ce daga cikin maganganun ba ma mutum ɗaya ba cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa tabi'ina da tabi'ai wa man ba'dahum min al-fuqaha'i, da malaman fiqh da suka zo bayan su. Wa bihi yaqulu Malik, Imam Malik ma haka ya faɗi, wa Shafi'i wa Ishaq, da Imam Shafi'i da Imam Ishaq suka ce shafa akan hufi za a shafi sama da ƙasan shi. To sai Imam Tirmidhi ya ce wa hadha hadithun ma'lulun, amma ai wannan hadisi ne mai illa, lam yusnidhu an Thawr ibn Yazid ghayr al-Walid, in ba Walid ba babu wanda ya danganta wannan ainihin hadisi ga Thawr dan Yazid. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa sa'altu Aba Zur'a, na tambayi malami na mai suna Abu Zur'a, wa Muhammad ibn Isma'il, da Muhammad dan Isma'il, Bukhari kenan. In al'amura suka rikice Tirmidhi sai ya koma wurin malamin shi a makaranta fa. Akramaka Allah, hadisi kaza ina binciken ingancin shi. Yace na tambaye su an hadal hadis, game da wannan hadisi mai cewa a shafi sama da kasan hufi. Qala, sai suka ce laysa bi sahih, ba hadisi ne mai inganci ba. لأن ابن المبارك روى هذا عن ثور الرجاء بن حيوة قال حدثت عن كاتب المغيرة مرسل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر فيه المغيرة. Yace saboda an ruwaito wannan hadisi ainihin wato ta hanya wadda take a mursala hanya, an ruwaito shi an cire sunan shi Mughira din, tabi'i kawai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na kaza. Illar da suka kawo kenan akan ainihin wannan hadisi din. Dan haka wannan hadisi bai inganta ba. Kuma haka duk wani hadisi da zaka samu da ke cewa a shafi sama da ƙasan huffi, a ƙashin gaskiya wannan hadisi bai inganta ba. Tafi ka je ka karanta Nailul Autar da kuma littafin Subulus Salam.
Don haka sai Tirmidhi ya ce babu ma ja'a fil masihi alal khuffaini zahirihima. Tirmidhi ya ce babin da ke bayani akan hadisan da suka zo game da shafa akan huffi amma saman su huffi din banda kasan su kenan. Sai ce haddathana Ali ibn Hujr qala haddathana Abdurrahman ibn Abi Zinadi an abihi an Urwa ibn Zubair an al-Mughira ibn Shu'ba qala Mughira dan Shu'ba ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yamsahu ala al-khuffaini, na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana shafa akan huffi guda biyu ala zahirihima, amma saman su yake shafa. Kaga wannan hadisi daga Mughira, wancan ma daga Mughira. To da sun inganta gaba ɗaya sai a ce to wani lokacin annabi na haɗa sama da ƙasa ya shafa, wani lokacin kuma ya takaitu ga sama kawai. Amma tun da wancan bai inganta ba to ba za a gwara su a ce za a aiki da su gaba ɗaya ba, sai a ce a aje wancan da bai inganta ba, a ɗauki wannan da ya inganta ya ce sama ɗin aka ga annabi yana shafa. قال أبو عيسى، أبو عيسى يتي حديث المغيرة حديث حسن، وأن حديث مغيرة كيكاوان حديث ne، وهو حديث عبد الرحمن بن أبي الزناد عن أبيه عن عروة عن المغيرة. Yace wannan hadisi Abdurrahman ya ruwaito shi daga mahaifin shi, mahaifin shi kuma daga Urwa, Urwa kuma daga Mughira. Wala na'lamu ahadan yadhkuru an Urwata an al-Mughira ala zahirihi ma ghayrahu. Yace amma duk cikin ɗaliban shi wannan malami ainihin wato shine kawai Urwa shine ya ce malamin shi ya ce ala zahirihima, malamin shi Mughira ya ce annabi yana shafan bayan huffin. To abin da za a ce shine sauran ɗalibai duk sun ruwaito cewa Mughiratu ya karantar da su cewa ya ga annabi yamsahu alal khuffaini, iya lafazin da sauran ɗalibai suka tsaya. Urwa shi ma ɗalibin Mughira ne, sai ya ce malamin shi ya ce ala zahirihima, to ya an samu ƙari a tashi riwaya kenan. To sai a dawo a binciki shin Urwa mutumin kirki ne? Eh, sai aka ga cewa mutumin kirki ne, sai a ce to wannan ita ke kira ziyadatu siqa fa hiya maqbula. Za a karɓi wannan riwaya kai tsaye domin bata saba wa sauran riwayoyi ba, tana ƙara fassara su ne ma. Sauran riwayoyi sun ce an ga annabi yana shafa akan hufi, wannan ya zo ya ce a'a ni malam ya ƙara min da cewa ya ga annabi yana shafa akan hufi amma sama yake shafa, kaga ƙarin bayani ne, don haka sai a karɓa. Wa huwa qawlu ghayr wahidin min ahli al-ilmi. Nan ma Tirmidhi ya ce an samu ba malami ɗaya ba daga cikin malamai sun ba da fatawa da wannan. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri wa Ahmad, ya ce Sufyan ath-Thawri shi ma yana ba da fatawa da wannan hadisi. Qala Muhammadun, Imam al-Bukhari ya ce wa kana Malik ibn Anas, duk sanda kaji Imam Tirmidhi yana magana ya ce qala Muhammadun, to yana nufin Bukhari. Yace Maliku dan Anas ya kasance yushiru bi Abdurrahman bin Abi Zinad, yana nuni ga cewa Abdurrahman dan Ziyad dan Abi Zinad fa da ya ruwaito wannan hadisi mutum ne mai rauni. To amma malaman hadisi suka ce wannan magana da Imam Malik aka ce ya faɗi ko dai ta zamba ta inganta daga Imam Malik ba, ko kuma ya zama Imam Malik ya yi kuskure, don an samu Imam Malik kuma yana yaban wannan ainihin Abdurrahman dan Abi Zinad, malami ne zamanin su ɗaya. To don haka a takaicen takaita wannan hadisi ya inganta cewa shafa akan huffi din ana shafar ainihin sama ne. To abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan shine hadisin da Abu Dawuda da al-Imam Ad-Daraqutni da al-Imam Al-Baihaqi suka fitar da isnadi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ai Sayyidina Ali ya ce, law kana ad-dinu bir ra'ayi, da a ce da ra'ayi ake yin addini, lakana asfalul khuffi aula bil masih min a'lahu, to da saman huffi kasan huffi yafi dacewa da a shafa ba sama ba. Da ka ake yin addini da a gani na ai ƙasa ɗin nan ne ke taka najasa ko? To ya ce da ƙasa ɗin yafi dacewa a shafa ba sama ba. Sai ya ce amma wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamsahu ala zahiri khuffaihi, sai dai ni na ga annabi na shafa saman huffin shi ne, ban ga yana shafa ƙasa ba. Ashe wannan ya nuna addini ba da ra'ayi ake ba. Da da ra'ayi ake addini to da ƙasa zai fi dacewa a shafa, amma tunda ba da ra'ayi ake ba, da nassi ake, to ba ga annabi yana shafar ƙasa ba, sama aga yana shafa, dan haka haka za a yi. To wannan ke ƙara tabbatar mana da cewa huffi din saman shi ake shafa. An fahimci wannan da kyau ko? To dangane da shafa akan huffi, dama baki ɗayan malaman musulunci sun haɗu akan haka. To inda aka samu saɓani a kaɗan daga cikin wasu malamai shine game da shafa akan safa. To safa ta kasu kashi biyu. Akwai safa wadda ake yi a da ta kirtani, suna kiranta jawrab. Za ka sa wannan safa ta kirtani ce, zaren kirtani, sannan kuma ka zo ka sanya ainihin kafa a cikin huffi ko takalmi. Kaga matsayin su ɗaya da safa irin tamu kenan yanzu. To sannan kuma da safa irin wannan tamu ta zamani yanzu wadda ake kiranta allafa'if ko kuma a larabcin zamani shurrab. Sannan sai takalmi, kana saye da takalminka kwabashus waɗanda suka rufe ainihin kafarka, Sai dai kuma iyakar idan kafa suke, ba su rufe ainihin dunduniyarka ba, ba kamar takalmin ruwa ba. Shin za ka yi shafa a kai? To haka kuma takalmin da ya kai kamar takalmin ruwa ya rufe kafarka, wannan daman an ɗauko magana akan hufi, kaga sun yi kama, don haka ba matsala akan shi. To amma shafa akan safa da shafa akan takalmi cover shoes, ko ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama? To bari dai mu sake bawa Tirmidhi fagen ya ƙara ba mu hadisi. Tirmidhi ya ce babu ma ja'a fil masihi alal jawrabaini wannan alaini, babin da ke bayani akan hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama game da shafa akan aljawrabaini, safa da kuma wannan alaini da kuma takalma. قال حدثنا حناد ومحمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي قيس عن هذيل بن شرحبيل عن المغيرة بن شعبة قال. To wannan fana daga cikin dalilan da yasa Shi'a suka kiyarda da hadisan shafa akan hufi, saboda hadisan shafa akan hufi da yawa Mughiratu ne ya ruwaito su. To su kuma kun ji kasafin dama da suka yi Mughiratu, mun yi bayani makonnin da suka gabata. To amma abin da ake so ka fahimta shine kowace magana da wanda ya dace ya yi ta da wanda ya dace ya ruwaice ta. Idan ka lura da irin hadisan da Aisha take ruwaitowa, za ka ga mafi yawancin hadisan harkokin Annabi na cikin gida Aisha ta fi ruwaito su. To shi kuma wannan Mughiratu da ya musulunta sai mai da kanshi ya zama kamar shine boyi boyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ruwan alwala da abin da ya shafi shimfiɗa da duk kula da harkokin Annabi sallallahu alaihi wasallama Mughiratu yake yi a zaman gida ko a halin tafiya. To shi yasa kaga ya fi ruwaito hadisai game da ainihin shafa akan huffi fiye da sauran sahabbai. Saboda me? In Annabi ya zo alwala, Mughiratu yake zuba mishi ruwa. Har ma wani lokaci ya ce, wani lokaci na sunkuya zan kwance wa Annabi huffin shi, zan cire mishi wannan huffi, sai Annabi ya ce ka bar su, ai na sanya su ina da tsarki. Da Annabi ya zo sai ya shafa a kansu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi. To Mughiratu dan Shu'ba qala, ya ce tawadda annabi sallallahu alaihi wa sallama wa masaha ala al-jawrabaini, Annabi yayi alwala kuma yayi shafa akan safa wannan alaini da kuma takalman shi guda biyu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan ainihin hadisi hadisi ne mai kyau kuma hadisi ne mai inganci. Babu wata ƙura game da ainihin ingancin wannan hadisi. Duk wasu da suka yi nuni akan cewa akwai matsala game da wannan ainihin hadisi, kamar yadda Abu Dauda aka samu ya ce ai Abdurrahman dan Mahadi ne kawai ya ruwaito wannan hadisi, kuma sauran ɗaliban ainihin a Mughiratu dan Shu'ba su ba su ainihin wato faɗi shafa akan ainihin hufi da shafa akan safa da takalmi ba. Sai aka ce a'a, shafa akan hufi daban, wannan an samu wasu ɗalibai Mughiratu ya karantar da su, Mughiratu kuma ya karantar da wasu ɗalibai shafa akan safa da kuma takalmi, wannan kuma daban. Don haka wancan bai tura wannan, wannan bai tura wancan, kowanne ya inganta. Wannan magana ita ce daidai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi kanshi Ahmad Shakir gashi a nan shafi na 167 na wannan sharhi nashi na Sunan Tirmidhi di ya ainihin tattauna matsalar. To dan haka sai shi Imam Tirmidhi ya ce wa huwa qawlu ghairi wahidin min ahlil ilmi, wannan ita ce maganar malamai da yawa daga cikin masu ilimi. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, al-Imam Sufyan ath-Thawri haka ya faɗi, wa Ibn Mubarak da Abdullahi dan Mubarak, wa Shafi'i da al-Imam Shafi'i, wa Ahmad da al-Imam Ahmad, wa Ishaq da Ishaq. Qalu, dukkan waɗannan malamai suka ce yamsahu alal jawrabaini, mai alwala zai yi shafa akan safar shi guda biyu, wa in lam takun na alaini, ko da ba a matsayin takalma take ba. Ai kaga gwaru gwaru ake maka safa, ko ba za ka ɗauke ta a matsayin takalmi kana yawo da ita kaɗai ba, ma'ana ko da za ka sa ta kuma ka kawo ta ka cusa ƙafa ka cikin takalmi, za ka yi shafa a kai. To amma sai Tirmidhi ya ce idza kana sakhinaini, idan safar ta kasance mai kauri ce. A ƙarƙashin wannan magana ta Tirmidhi, safar da take share-share ba za a yi shafa a kanta ba kenan. To sai shi mu'alliq wanda yake ta'aliki Ahmad Shakir sai ya ce ishtiratu an yakuna sakhinaini laysa alaihi dalilun aslan, kafa sharaɗin cewa sai safar da take da kauri, ya ce wannan magana asalinta ba ta da tushe sam. Wa qad sabata al-mashu ala al-jawrabayn min ghairi qaidin bi wasfin muayyan, ya ce shafa ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ainihin safa ba tare da wani kaidi da aka ayyane ba cewa sai mai kauri ko sai mai kaza.
Fa yabqa ala al-asli fi jawazihi ala kulli jawrabaini. Yace dan haka kowace irin safa, mai kauri ce ko mai shara-shara ce, za a iya yin shafa a kanta. Wa qad ikhtalafu fi zalika ikhtilafan kathira. Yace ko da yake malamai sun yi saɓani ne yawa akan wannan mas'ala. Wa atala sharihu al-kalama alaihi huna. Yace kuma Muhammad al-Mubarakfuri da ya sharhin wannan ainihin Tirmidhi ya tsawaita magana a cikin mujalladi na farko, shafi na 100 zuwa shafi na 104. Wanzur al-Muhalla, ya ce kuma ka duba littafin al-Muhalla ibn Hazm, na ainihin Ibn Hazm, a cikin juz'i na biyu, shafi na 84 zuwa 87. Wa qad sahha al-qawlu bihi an kaseerin min as-sahaba. Yace an samu da yawa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ainihin ba da fatawa akan cewa ana yin shafa akan safa kowace iri. Qala Abu Dauda, Abu Dauda ya ce masaha alal jawrabaini Ali ibn Abi Talib. Ali dan Abi Talib yayi shafa akan safa. Wa Ibn Mas'udin da Ibn Mas'udin, wal Bara'u ibn Azib, da kuma Bara'u dan Azib, wa Anas ibn Malik, da Anas dan Malik, wa Abu Umama, da Abu Umama, wa Sahal ibn Sa'ad, da Sahal dan Sa'ad, wa Amr ibn Hurayth, da Amr dan Hurayth. Warwiya zalika an Umar Ibn al-Khattab wa Ibn Abbas, da Umar da Ibn Abbas su ma an ruwaito cewa ainihin wannan ya inganta daga ainihin gare su game da shafa akan safa din. Wa mimma sahha min zalika an Anas ma naqalahu Ibn Hazm min tariq ad-Dhahhak ibn Makhlad an ath-Thawri: haddathani Asim al-Ahwal qala ra'aytu Anas ibn Malik masaha ala jawrabaihi. Asim al-Ahwal ɗaya daga cikin tabi'ai ne, ya ce na ga Anas dan Malik yana shafa akan safar shi guda biyu. Wannan ya tabbata, yana nan cikin Muhalla ta Ibn Hazm. Wa an Hammad ibn Salama, daga Hammad dan Salma, an Sabit al-Bunani, daga Sabit al-Bunani, wa Ubaidillah ibn Abi Bakr ibn Anas ibn Malik qala kana Anas ibn Malik yamsahu ala al-jawrabaini wal khuffaini wal imama. Har wa yau Sabit al-Bunani da kuma Ubaidillah dan Abi Bakar dan Anas dan Malik suka ce gaba ɗayansa Anas ya kasance yana shafa akan safar shi guda biyu, yana kuma shafa akan hufi, sannan kuma yana yin shafa akan rawani. Kaji kuma wani hukuncin ya zo shi ma. Ashe shafa a kaɗin nan da Allah ya ce a yi a cikin Alƙur'ani gaskiya ne, to amma an samu Annabi in yana saye da rawanin da babu hula a kan shi kuma yana yin shafa a kan shi. A ƙarƙashin haka malamai suka ce in mace ta kawo hijabinta ta sa wanda babu ɗan kwali a ƙasan hijabin, in ta zo alwala sai ta shafa a saman hijabinta kawai, ya isar mata. Duk wannan yana cikin sunna. Ka je ka ɗauki littafin Almughni na Ibnu Qudama cikin mujalladi na farko, zaka samu bayani akan haka insha Allah. An fahimci wannan da kyau ko jama'a? Duk abin da ake nuna maka shine Annabi ya zo da sauƙi ne sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce wa hadhani isnadani sahihani, waɗannan isnadai guda biyu dukkan su sun inganta. Wa naqala Zaila fi Nasbir Raya, Zaila ya ɗauko magana a cikin littafin shi Nasbir Raya, mujalladi na farko, shafi na 77 zuwa da 8, an Abdurrazzaq fi musannafihi. Abdurrazzaq ya faɗi a cikin al-Musannaf ɗin shi ya ce akhbarana Ma'marun an Qatadata an Anas bin Malik annahu kana yamsahu ala al-jawrabaini. Anas dan Malik ya kasance yana yin ainihin wato shafa akan huffin shi guda biyu. To sa'an nan sai a na akan jawrabaini, akan safar shi guda biyu. To sa'an nan Malam Ahmad Shakir ya ci gaba da ainihin kawo hadisai da asarai waɗanda ke tabbatar da wannan mas'ala. Wannan muna karantowa ne a ƙarƙashin cewa malamai da yawa sun sharɗanta za a yi shafa akan hufi, a yi safa amma in mai kauri ce. Ahmad Shakir ya ce ai ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ana shafa akan safa kowace iri, dan haka safarka kowace iri ce zaka iya shafa akan ta. Cewa wai wannan safa da ake sawa yanzu akwai ta a zamanin Annabi, kai yaya zaka iya tabbatar da bata? Ya zaka iya tabbatar mana da bata? Kuma in bata ya nuna kenan ba za a yi shafa akan ta ba. To in ba za a yi shafa akan ta ba saboda bata zamanin Annabi, to me yasa kake sawa? Ko mun fahimta? Sai fa ana yin shafa akan safa. Kar ka wahalar da kanka, yana cikin Muktasar inda fiqh kai da kai baka yi imani da hadisi ba. Kai ma duk ja haɗe, duk ba ƴan ɗariƙan ba ne, ga sunan sun zo sun cika Izala. Tarkacen banza da wofi kawai, aje ana gayyato mutane mahaukata, a zaɓe mutane da za su yi addini na gaske su zo su yi addini. Mutane sun zo sun cika cikin Izala, wasu maƙaryata ne kawai, diddiga ƙaya ne na ɗariƙa, sun zo suna ta kawo fitina. Har kana Izala aka maka hadisi wai ka gudu ka bar masallaci, ka zama ɗan ɗariƙa kai ma. Amma ba munafunci ba ne ka taho kana Izala kuma kana kyamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ta jayayya da ku akan sunna. To ina bambancin ku da yan ɗariƙa kenan? To ka ku rinka yaudaran mutane. Duk wanda ya kafirci fa kafiri ne fa, ba kabilanci ake ba abin, kai ba haushe ni ba haushe, kai ba fulatani ni ba fulatani, kai ba nufe ni ba nufe, ba kabilanci ba ne. In kai addinin musulunci kai musulmi ne, in kai kafirci kai kafiri ne fa.
Ya kamata kowa ya fahimci wannan. Kar ka ɗauka wai tunda ka shiga Izala wai ka taimaki mutane ne ma ka shiga Izala, dan haka sai dokar da kaso ka fita mana, ina ruwan wani da kai? Sai ga wani yana isa yana nuna dan ma ya shigo, to dan ka shigo kai din wa me akai da kai? Mun fahimci wannan da kyau. Ba ruwan musulunci da cewa wane yalla bai kaza ne, musuluncin ka kawai shine kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma an ba haka ba, mutane sun rabu da ɗariƙa suna son su zo su yi addinin musulunci, kuma ku kun zo dudduga ƙaya ɗariƙa, kun zo duk kun babbake duk sunna da aka kawo sai kun yi faɗa da ita. Ma'ana har yanzu kuna tabbatar da mutane lallai sai an shiga ɗariƙa, to dan me? Mun fahimci wannan da kyau. Yanzu kan waɗannan matsaloli sai ka ji an ce kun ji kuma wani sabon addini wai safa ma ana shafa akai. Wallahi mu ya fi shekara 10 muna shafa akan safa, tuni muke yi. Saboda ga waɗannan hadisai, wannan littafi Sunan Tirmidhi ya girmi duk wani littafin fiqh da kake karanta a ƙasar nan. Ba dai ƙaryar da kuke kenan kuce sabon littafi ba, sabon littafi, ga sabon littafi an rubuta muku a nan ƙasa kuma kuna tafsiri da shi. Shari'ar musulunci ba ruwanta da kaza sabo ne, ba daidai aka rubuta ba, daidai ne, to za a aiki da shi. To balle wannan Sunan Tirmidhi ya girma duk littafin da ake karanta a ƙasar nan na ainihin fiqhu, gashi ya kawo waɗannan abubuwa, amma sai ka ji an zo an ce a wani sabon littafi aka samu, wai saboda shi bai da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To shine qala al-Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi an Abi Musa, an samu hadisi daga Abi Musa akan wannan mas'ala. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi kenan ya ce sami'tu Salih ibn Muhammad at-Tirmidhi qala, ya ce na ji Salihu dan Muhammad at-Tirmidhi, garin sa ɗaya da Tirmidhi kenan. Sami'tu Aba Muqatil as-Samarqandi yaqulu, ya ce na ji Abu Muqatil as-Samarqandi. Samarqand gari ne wanda yake ainihin a cikin ainihin ƙasashen Turkistan ɗin nan can inda ake yaƙe-yaƙen nan a yanzu. Imam al-Bukhari kabarin shi yana can Samarqand din, a can ya rasu. Al-Imam al-Bukhari kabarin shi yana can Samarqand. Yaqulu, ya ce na ji shi yana cewa dakhaltu ala Abi Hanifata fi maradihi alladhi mata fihi. Na shiga gurin Abu Hanifa, Abu Hanifa yana rashin lafiyan shi daga wanda daga shi ne ya rasu, rashin lafiyan ajali. Fada'a bima'in fatawadda'a, sai Imamu Abu Hanifa yasa aka kawo mishi ruwan alwala ya alwala, wa alaihi jawrabani, yana saye da ainihin jawrabani safa, fa masaha alaihi ma, sai ya shafa akan su. Thumma qala, sa'an nan ya ce fa'altu al-yawma shay'an lam akun af'aluhu, yau na aikata wani abu wanda da ba na yi, masahatu alal jawrabaini wa huma ghair muna'alaini, ya ce na yi shafa akan safa, ba takalmi ba, ba komai ba, amma ne shafa akan shi. Ma'ana Imamu Abu Hanifa yana nuna maka ya halatta ai shafa akan takalmi. To takalmi, to amma sai ya kasance yau ya ainihin yi shafa a kan safa ma wanda da shi yana gaba za a yi shafa a kan safa ba sai takalmi. Ya ce gashi yau ne shafa a kan ainihin safa wadda ba takalmi ba, wanda da na yarda da haka, ashe daga baya ya dawo ya ga sunna akan haka kenan. Mun fahimci wannan ko? To wannan ƙarshen abin da za mu iya cewa kenan daga ainihin Sunan Tirmidhi. Sai wasu hukunce hukunce kaɗan waɗanda suka rage sai gobe insha Allah ta'ala in muka zo za mu ƙarasa su game da abin da ya shafi shafa akan ainihin safa da huffi da takalmi. In Allah ya so muka zo gobe za a ƙarasa su bi idnillahi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.